Na dakata, na ce su tafi. Nasiha nake so in maki daga ni sai ke. A matsayina wanda na isa a gare ki in maki nasiha. Kin ga yaron nan Muktari? Allah ya ba mu yaro, ba zan ce Allah ya baki yaro ba, dan ni ma ɗana ne. Allah ya ba da yaro mai hankali, mai natsuwa, mai sanin ya kamata. Duk biyayyen da ɗa yake ma mahaifiyarsa yana maki. In kin gitta masa kara bai ƙetarewa. To tun da kika samu ɗa mai albarka wanda yake girmama ki, ni ma yake girmama ni, to ba daidai ba ne ke kuma ki dinga yin abin da za ki tursasa shi, ki sa shi ya shiga wani hali na ha'ula'i. Idan kika ce dole dole sai yarinyar nan ta bar gidan nan, kin sa shi ha'ula'i. Kina son haka? Ba za ki so ba. Idan kika ce ta fita ta bar gidan nan, shi kuma yana tsananin santa, zai iya binta duk inda ta tafi. Za ki san lokacin da ya bi ta? Za ki hana ya bi ta?
Gaskiya ne, Allah kaɗai san abin da za su aikata.
Yawwa, kin ga idan suka tafi suka keɓe, misali ta bar gidan, ta je wani waje, shi kuma ya bi ta, suka dinga yin wani abin da Allah ya hana na fasadi, waye sanadi? Ke ce sanadi. Za ki so kuma a ce ɗanki ya yi wannan abin kunya? Ba za ki so ba.
Haka ne.
Don ba wanda ke son nashi a ce ya lalace.
Gaskiya ne.
Saboda haka ki yi haƙuri Allah, ki kau da kanki a tunanin yarinya ta bar gida don Allah.
Ai dama na riga ma na haƙura.
Alhamdulillah.
Allah ya yarda ba wani abin da zai sake faruwa.
Alhamdulillah.
Kuma dama ina yawan gaya masa ya kawo min Habiba.
Na'am.
Kai ma ka ji ma a nan ma ya faɗa.
Eh, na ji.
Ya ce ko zai kawo ko Habiba ta zo. To shine zan gaya masa ya ɗauko Habiba ta zo sai ta dinga ɗauke min kewa. Wai yanzu wani shiri kike yi game da aure? Ko har yanzu kina nan kina ta jira?
Hajiya, wani jira? Ai magana jira ya ƙare. Wanda nake jira ya riga ya aure. Kuma kin san shi yanzu kwata-kwata ma bai da niyyar ƙara aure a nan kusa.
Ka ji sakarya. Haka ya gaya miki? Ai ke kin san cewa wannan auren da ya amaryar nan tasa har yanzu ni bata kwanta min a rai ba. Kuma ke kanki kin san ni burina akan har yanzu ina nan akan bakana. In kin yi ƙoƙari kin ja hankalinsa, kina da goyon baya na 100%. Ke ma kin san wannan.
Hey, Hajiya Ummatawa.
In kin yi ƙoƙari ba, za ki zama tawa.
Ashe?
Ƙwarai kuwa. Ha? Habawa.
To Hajiya, ko dama dai gane-ganen da kike yi ba gane-ganen kike yi ba.
Kin ci gidanku. Me dalilin da yasa na ciki ki matso kusa da ni din? Ai saboda burina ne ta fita ta bar gida. Idan ta bar gida ke ki meye gurinta. Amma fa sai kin yi da gaske. Saboda wannan yarinya bayan aljanun ma da suke tattare da ita. Ina kyautata zaton tana da jinin maita a jikinta.
Maita?
Ƙwarai kuwa.
Ni na fita maita, Umma. Wallahi tallahi idan na sata a gaba sai dai ita ta bar gidan nan ta banna a cikin shi. Daga ni sai ke, ba ta da gurin zama a cikin gidan nan wallahi.
Haka nake so tawa. Ashe za ki zama tawa.
Takin ce ma. To me yasa kika ɗauko ni?
Shi ne fa.
Sannu da aiki.
Yawa, sandai.
To, mai da wukar ba abin da ya kawo ni ke ba. Na zo ne in baki haƙuri akan duk abubuwan da na yi miki.
Dan Allah dan Annabi ki ya haƙuri, insha Allah ba za su sake faru ba a cikin gidan nan. Kuma daga ɓangaren Hajiya insha Allah ba za ta sake tsangwaman ki ba.
Ba komai. Daman duk abubuwan da ya faru ni ma ban sa a cikin raina ba. Sai dai kawai mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya ba mu zaman lafiya da alheri mai ɗorewa.
Amma fa kin yi sa'a da Allah ya baki miji kamar yaya mu. Saboda shi mutum ne mai haƙurin gaske. Ki ji daɗin zama da shi wallahi.
Shi kuma sai rashin sa da na zamto matarsa kun?
A'a, ni fa ba haka na ce ba, kar ki juya min zance.
Ah, Habiba, na fahimce ki tsaf. Idan Muktar yana da haƙuri, ni kuma ta ɓangaren kishiya ba ni da haƙuri sam-sam. Shi yasa lokacin da ya zo gidanmu sai da muka yi da wajewa da shi akan ba zai min kishiya ba, shi yasa na yadda na aure shi.
Turkash, lallai kin yi ganganci. A irin naki tunanin akwai namijin da ba zai miki kishiya ba ne?
A'a.
Ke dai kawai haƙuri za ki yi ki ci amarcin ki kafin lokaci ya yi ki ga ya kawo miki kishiya. Dan wallahi in ma kina da wannan tunanin a cikin zuciyarki tun wuri ki cire shi, dan wallahi kina zaune za ki ga an kawo miki kishiya cikin gidanki.
To fa. Lallai kam.
Yaya, dan Allah in ba za ka damu ba ka ɗan rage min.
Haba dan Allah Habiba. Wallahi na yi latti, kin ga yanzu na daɗe ban fito ba, kuma yanzu zan tafi wajen aiki kuma ki tare ni ki ce in
Yaya, ba wani wuri ba ne mai nisa, na Ahmad Bello za ka ajiye ni.
Amma dai daga nan dan Allah ba za ki ƙara ɗora min wani nauyi ba ko?
A'a.
Malam, na zo ne saboda ɗan ja miki kunne, saboda na fara ganin alamun kina wani shishige wa mijina. Tun da na zo gidan nan, mijina baya kaiwa dare bai dawo ba, amma jiya da kuka je unguwa da shi, sai da ya kai har bayan ƙarfe 10 bai dawo gidan nan ba.
Ke kin isa ki zo gabana kina gaggaya min irin waɗannan maganganu? Ke da aka auro ki ki zo ki ci arziki, har kike da goes da zaki kalle ni kina gaya min irin waɗannan maganganu. To bari ki jin gaya miki, banda rashin lissafi irin naki. Ke da aka auro ki ki ci arziki, sai kuka zama dangin mayu, kun zo gidanmu gabaki ɗaya kowa ƙoƙarin ku kuke ku dai ku lashe shi. To kurwan mu kur wallahi mun fi ƙarfin ki.
Abin dariya ma wallahi. To barki jin gaya miki. Duk shafe-shafen da kuma kuskurima da kike yi, ba fa shine zai sa tsufan ya ɓace ba. Ni dai na riga na gode wa Allah tunda bi na aka yi har gida aka auro ni. Kira kike maganar mayu. Ana dangin ku mayu suke. Ni a gidanmu babu maganar mayu.
Komai da maita da aljanu duk a gidan nan ya ƙare.
A cikin gidan nan. Ni kike kallo kike gaya wa danginmu dangin mayu ne? Ni kike faɗa ma wannan maganar mara mutum?
Kin yi kaɗan ki taɓa lafiyar jikina, wallahi in ƙyale ki.
Wallahi tallahi ni ce ajalin wannan yarinya. Ko matarka ba za ta gaya min iya girki ba wallahi a cikin gidan.
To ai sai an gwada akan sannan gware. Ita ta yi min girki kala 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 daban-daban kuma na ci. Na ji daɗin girkin nan, bana tunanin akwai wanda tafi matata iya girki.
Caɓijan, ai ko duk ranar da na yi maka girki, a ranar ne za ka ce kawai ai a gida.
Allah ki daina irin wannan magana. Ai ni yanzu na zama waliyinki, sai dai in ɗauke ki a zo neman aure a guri na in ba da.
O kai ba za ka ɗauka ba sai dai ka bayar da arziki a gidan wani. Gara a gidan
A gidan namu ma.
A ɗakin ku.
A ɗakin namu ma.
A kan gadonka. Wani arzikin.
Muktar, ina son magana da kai.
Haba Muhibbat. Tun safa ina gidan nan fa tare da ke, ban fita ko ina ba, ko aiki ban je ba. Idan akwai maganar da zaki min, me yasa tun ina ciki baki min ba sai da na fito yanzu ina shan iska?
Ni ga baki ɗaya Muktar ban ma gane me kake nufi ba. Tun da Habiba ta zo gidan nan gaba ɗaya na kasa gane kanka. Wai shin Habiban nan ƙanwarka ce ko kuma budurwarka ce?
Kina so ki shiga tsakanina da 'yar uwata kenan. To bari ki ji. Baki isa ki shiga tsakanina da Habiba ba, ballantana ki san abin da ke tsakanina da ita. Kuma ina gargaɗin ki, duk maganar da zaki min, ki riƙa tona maganar ki kafin ki fidda ta. Ki shiga ciki ki rabu da ni ko? Ba kya ji?
Ya ka gani? Ya yi kyau ko?
Bai miki kyau ba. Ai babu yadda za a yi kayan maza yi wa mata kyau, kamar yadda na mata ba zai taɓa yi wa namiji kyau ba.
Ai dole ka faɗa haka saboda kana tsoro kan matarka ta gani ta hana ka sukuni.
A'a. Ba haka ba ne. Kawai saboda matata ta ga hula ta a hannunki shikenan sai ta hana ni sukuni?
Eh mana.
Ai ba mijinta ce ba ne.
To ai
Malam, ya kamata ka gaya wa wannan matsayina a wurinka.
A'a. Muhibbat, matsayinki na nan a matsayinki, haka zalika ita ma matsayinta yana nan a matsayinta. Ke matata ce, ita kuma 'yar uwata ce.
Haka ka ce?
Wai me haka ne?
Ya me haka? Ba ka ganin abin da ta yi ne zaka ce wani me ya haka?
Subhanallah. Kin ji ciwo ne?
Hajiya.
Habiba ta.
Na fara gajiya da wannan yarinya a cikin gidan nan, wai sai yaushe za ta bar gidan da ni? Duk da ya fara wulaƙanta ta a gabana, ni gaskiya abin yana damuna, na kosa ta tattara kayanta ta bar gidan nan.
Wai hakkin bani dariya, haba Habiba. Sai ka ce baki san mu ba ne? Me ai baki sani ba. Komai fa na rayuwa fa a hankali ake yin sa, Habiba. A hankali a hankali zaki ga tabar gidan nan.
Amma idan aka kore ta kika shiga, ai burinmu bai cika ba. Alƙawarin da ta yi, ta ce ita ba mijinta ba zai ƙara aure ba, daga ita shi kenan. To tana gidan za a aure ki. In ya so sai ta bar gidan. Haka ya kamata a yi.
Eh?
Eh mana.
Gara auren tana gidan.
Yawwa.
Gasa mata aya a hannu.
Ta dai za ta tattara ta tafi?
A'a.
Me kike ci da baka na zuba?
Ai na A'a, in yi shiru.
Shirin kike dai. Kyale ni da su.
Magana ta ƙare.
Kyale ni da su. Ki dai da gaggawa. Kin san gaggawa daga shedan ne.
Jinkiri kuma alkhairi ne ko?
Yawwa, yar gari. Habiba dawa.
Ka ji rabo ko?
Habiba dawa.
Yanzu Muktar, fi sabilillahi rashin adalcin da zaka yi min kenan. Dududu da auren bai fota ɗaya ba ka ce zaka yi min kishiya? Ko da ka yarda da maganganun da ake cewa ni maiya ce.
Ni fa bani da matsala tsakanina da ke. Kuma zan ƙara auren nan ne ba wai dan na gaji da ke ko kuma ina da matsala da ke ba. A'a. Zan yi shi ne kawai saboda bin umarnin mahaifiyata, saboda kada in saba mata sau biyu a jere, ta zo tana fushi da ni.
Wallahi tallahi ina hango aure na da kai ba zai jima ba, saboda wallahi tallahi ba za ka kawo min Habiba ta zauna a matsayin kishiyata ba wallahi.
Haba Muhibbat, ya yake magana sai ka ce ba musulma ba. Ya za ki riƙa zargi cikin zato? Sabanin da ya samu tsakanin kike da Habiba ba shi zai sa ya nuna cewa Habiba ba mutuniyar kirki ba ce. Ina so ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ki kuma lura da irin kwanciyar hankalin da mahaifiyata ta samu sanadin zuwan Habiba gidan nan.
Ka manta alƙawarin da kai min na cewa ba za ka ƙara min kishiya ba?
Muhibbat, haƙuri zaki, dan ni kaina wannan abin ya fi ƙarfi na. Ba mu da kuma wata mafita illa haƙuri.
Kwana biyun nan fa ba ka son cin abinci.
Ta ya na iya? Ina so in ɗan rage weight ne.
Mu kuma mu ce me kenan?
Ya ku mata ne. Ba ni salatin.
Okay.
Ke kika girkin nan kuwa?
Ne? Ni ne, me ce ka tambaya? Ka yi daɗi ko?
Wa alaikum salam.
An tashi lafiya.
Lafiya ƙalau. Habiba.
Kana ɗiba abinci.
Na riga na ƙoshi. A wurin Hajiya. Amma kuma ba na so in ga yayana yana shan wahala, ya kamata.
Me haka? Wannan abu ko kyan gani. Kina wani feeding ɗinsa sai ka ce wani ƙaramin yaro?
Dariya ma kake yi? Dariya kake saboda ta ɓata ni? Kaga matarka ta yi kyau ko? Dama ba ta sa hoda ne, shine yau na sa mata hoda saboda ina so ta ƙara maka kwalliya. Ya ka ganta? Ta yi kyau ko?
Maganin mai tsokana kenan. Gashi nan kin yi tsokana kuma ya ƙare a kanki. Haba Habiba, ya za ki aje ni wajen kusan minti na 20 ina jiran ki. To ai na je gidan baki ne, shi yasa na biyo ki nan. Eh, akwai ɗan maganganu da za mu yi a can gida, shi yasa na zo ɗaukan ki. A'a, kin ga, dan girman Allah kar ki ƙara zaunar da ni a ina zuwan ki, ina zuwan ki, ina zuwan ki ai. A kin ga. Kaga, zo da Allah. Kaga wajen sai da kati can? Da Allah je ka. Kai, kai, zo nan. Ban kuɗin, je ka kawai.
Habiba. Ina ta kiranki a waya kuma kina ce min kina cikin gida har yanzu.
Ai dama gurin ka zani.
To mu je, ai dama ke nake jira. Umma.
Na'am.
Habiba.
Eh.
Ita ce masifa da bala'i da annoban cikin gidan nan.
A'a.
Domin duk zargin da ake yi wa matata akan ita ce mayya ko kuma mai kambun baka. Wallahi ba ita bace Umma. Habiba ce. Saboda jiya cikin dare na ga Habiba ta wuce ta jikin wundan ɗaki. Da na leƙa sai na gan ita ce da kaya irin na matsafa ko kuma in ce na 'yan bori waɗanda suke saba. Sannan na yi mafarki bayan na yi sallan asuba na kwanta bacci. Na yi mafarkin Habiba tana aikata wani mummunan abu da irin waɗannan kayan da ke. Kuma da na je na samu Habiba, na same ta da irin. Da haka duk zargin da ake akan matata ba. Habiba ita ce haddasa na.
Habiba! Habiba, yaushe kika zama haka? Yaushe kika zama kuma kika shiga wata ƙungiyar da za ki ja mana bala'i a cikin zuri'a?
Wallahi ba ni bace. Ban san komai ba, wallahi ƙarya yake mun, ba ni bace.
Ni nake miki ƙarya?
Wallahi ƙarya yake mun Umma, ba ni bace.
Hajiya, kin ga abin da na guda kenan. Na ce kar a bari Habiba ta zo gidan nan. Kar a bari Habiba ta zo gidan nan. To ga abin da
Kai! Ƙara ce min Habiba, ni suna na Kande. Kun manta matan da kuka je kuka binne ta da ranta? Ai dama na gaya muku, ba zan taɓa barin ahalin gidan nan su huta ba.
Ƙarya kike Kande, ƙarya kike Kande. Duk abubuwan da kika yi shekaru kusan 200 da suka wuce bai ishe ki ba, wallahi ƙaryanki, ƙaryanki.
Menene kuma haka ne?
Kaga shi yasa na ce maka da auta ya biyo mu da ya taimaka mana. Dan gaskiya ni fa na gaji.
To ko auta ya biyo mu ko bai biyo mu ba, gashi muna tafiya ba? Eh? In kin gaji ne mu zauna mu huta. Ai maganar gajiyar tafiya ta ƙare tunda mun iso wurin. Kin ga can?
Wannan ai rami ne. Kamar kushewa.
Ba kama ba ce, kushewar ki. Kallanni da kyau, ke ce za ki mutu yau ɗin nan, kuma zan binne ki a cikin ramin. Na gaya miki.
Kwaran kwatsa ƙarya kake ba hago. Ni da kai tare za mu mutu kuma a rami ɗaya za a binne mu. Ai soyayyen da ke tsakaninmu ya wuce ɗaya ya mutu ya bar ɗaya.
Ke Kande, Bari in gaya maki. Ni ba masoyinki ba ne. Ni ne babban maƙiyinki a duniya. Na gaya maki.
Haba mai gida. Ya za ka kashe matarka wacce ka fi so? Uwar ɗanka ɗaya tal. Kuma na san ba za ka so ɗanka Auta ya zama maraya ba.
Ya zama wajibi ne in kashe ki. Saboda in ban kashe ki ba, ke za ki kashe shi. Kamar yadda kika kashe 'yan uwansa.
Ta yaya zan kashe ɗan da na fi so bayan na yi shekara da shekaru ina wahala da shi?
Na tabbata in ban kashe ki ba, wajibi ne ki kashe shi. Kamar yadda kika ɗauki mataki ga sauran 'yan uwansa. Na yi nadaman auren ki, Kande. Duk mace-macen da ake a cikin dangi bacin ke yake cinye su. Munafuka.
Lallai yau zakara ya tono abin da za a kashe shi da shi. Tunda har ka gano ni mai ya ce. Yau kuma zan kashe ka don tare za mu mutu da.
Wannan shine sakamakon mugayen ayyukan da kike shekara da shekaru kina aikatawa.
Kar ka birne ni. Idan ka birne ni, Barbushe zai la'ance ka akan wannan ɗanyen aikin.
Munafuka. Duk shi ka cinye mana 'yan uwa da abokan arziki. Sai dai ya la'ance ki ba ni ba. To kin ji. Kin daɗe baki dawo ba. Sai dai ki ci kanki ba ni ba.
Ƙarya take kawo, babu wani aljani. Aljanin ne shekara 200 za su yi ta bibiyan.
An kawo. Umma, me yake faru?
Kande ta fita. Ta fita.
Wace ce Kande kuma, Umma?
Ki kwantar da hankalinki, zan maki bayani. Ku dawo ku zauna. Kande ta fita, in Allah ya da ba za ta sake dawowa ba.
Allah ya sa.
Dan Allah.
Allah ya sa.
Abin da nake so in sanar da ku, shi ɗan adam Allah kan jarabce shi ta kowane. To mu ɗauka wannan abin da ya faru Allah ya jarabce mu ne, da fatan kuma mun ci wannan jaraba. Sannan ina daɗa sanar da ku, addininmu ya ba mu tsari yadda duk za mu zama da addu'o'i da abubuwan duk da za mu yi in mun samu kanmu a cikin wata matsala. A kulliyomin mantawa da addu'o'i da zikiri da muke mantawa da shi, shi ya sa al'umma mukan samu kanmu a irin wannan yanayi na damuwa. Amma idan muka riƙe zikiri, muka riƙe addini gamgam, muka riƙe abin da Allah ya ce a yi, to duk abin da Allah ya saukar za a ga sauƙin shi. Ita wannan aljana mai suna Kande, baƙar aljana ne wanda take a kan kakanninmu sama da shekara 150 da suka wuce. Ta yi ta haddasa fitintunu a wancan lokaci. To kuma yanzu ta dawo ta shige Habiba, ta haddasa wa'annan ruɗani. Ina sanar da ku, Habiba ba mayya ba ce. Wannan aljana Kande da ta shige ta, ita ta haddasa wa'annan ruɗani inda muka samu kanmu. To amma alhamdulillah, addu'o'i da muka yi ta yi shi ya sa Allah ya kawo mana mafita. Da fatan za mu ci gaba da wa'annan addu'o'i, ba za mu ba su ba. Duk lokacin da wata matsala ta same ka, to a yi ta addu'a, a yi ta addu'a, a yi ta karatun Ƙur'ani. Kaɗe-kaɗe ɗin nan da ake ta sawa duk a kau da shi.
Tare. Za ka je ka. Dama ina da 'yan ƙasar ɗina na Ƙur'ani, sai a samu wani in ƙara. In yi ta ji, na an daina jin wani kiɗa a gidan nan.
Sai a kwashe da su shata da su kike.
Duk ba za a ƙara jin su ba a gidan nan.
To alhamdulillah. Dama can ina ta ƙoƙarin in fahimtar da ke turban gaskiya, sai na ga kin karkata a wajen bokaye 'yan bori. Tun da kin gane, na ji daɗin wannan bayani naki. Allah ya taimaka. Kai kuma Muktar, ina son littattafan nan naka na addu'o'i a fito da su, a yi ta yin addu'o'i, a yi ta karatun Kur'ani, a yi ta zikiri, a yawaita karatun Kur'ani, a yawaita zikiri. In Allah ya yarda ba za mu sake samun kanmu a wannan matsala ba.
Ai, in Allah ya yarda, daga wannan karan an daina jin wani kiɗe-kiɗen karatu kawai za mu yi ta ji a
Yawwa, yawwa.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Kawo salati 10 10.
Sallallahu alaihi wasallam.